Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 20. Sai da Asma'u ta zauna a motar sannan ya rufe ta, ya juya gida yana juyowa muryan Asma'u cikin kuka tana faɗin, "Baba, ban san shi." Dattijo kuwa ƙara tamke fuska yayi tamau sannan ya zagaya ya shiga. Har ya bar layin Asma'u na share hawaye. A karkace ta yi zaman motar, kusan baya ta juya wa dattijo. Taɓa baki yayi domin bai cika ganin laifinta ba idan tana kuka, dan an haɗa ta da shi tabbas abin tai kuka ne ko kaɗan ba su dace da juna ba, don haka ma yake ɗan tausayinta. Suna isa ƙofar gidan ta yi saurin ficewa a motar kafin ya sauko ya shiga gidan. Kafin ya sauko ya shiga gidan ma ko alamar ta babu. Ɗakin mama ya fara shiga suka gaisa sannan ya nufi ɗakin Umma. Nan ya samu Umma na shafa kan Asma'u yayin da take kwance a jikinta. Shigowansa bai sa ta daina ba, da ƙyar ta amsa gaisuwansa. Shiru suka yi zuwa can ya miƙe ya bar ɗakin, ita ma Umma biyo bayansa ta yi da Asma'u. Yana zama falonsa Umma na shigowa, dab da shi ta zaunar da Asma'u tana faɗin, "Ga ta nan, banda zage-zage, bare ka ce za ka dake ta, matarka ce yanzu ba ƙanwa ba, don haka idan ka dake ta ranka zai ɓaci." Kallo kawai ya bi Umma da shi har ta fice sannan ya juyawa ya kalli Asma'u da ke dab da shi, "Don uwarki matsa a nan gurin." Tuni ta dire ƙasa tana jan majina. Tsaki ya yi ta ja, ya fi a ƙirga, duk gidan bai masa daɗi kwata-kwata. Miƙewa ya yi wanka ya sauya kaya. Gadonsa ya haye ba tare da ya sake bin ta Asma'u ba. Asma'u ce zaune inda ya barta, hawaye har ya bushe a idonta, agogo ta kalla, 12:25. Lallai dare ya yi, gashi ƙofar buɗe take tana kallon yadda labulen ke kaɗawa sosai, tsoro ya kama ta, gashi babu wani ɗakin daga ɗakinsa da ke da bayi ciki sai falon ne kurum a gurin. Ganin tsoron ya hana ta sukuni, ta miƙe, ɗakinsa ta leƙa yayin da ta hango shi baje saman gado. Cikin sauri ta isa ta rufe ƙofar tare da cire key ɗin sannan ta koma cikin sauri ta kwanta. Da ƙyar bacci ya iya ɗaukar ta yau, domin yau ganinta take baƙar rana, da baƙin ciki ta yi bacci tare da tunanin dattijo cikin baccinta sosai ta tsane shi, har ba ta iya kwatanta tsanar da ta yi mai. Misalin ƙarfe 5 dattijo ya fito daga wanka, jallabiya kawai ya zura bayan ya wanke jikinsa. Fitowa ya daga ɗakin zuwa falo, har ga Allah ya manta da Asma'u, yana fitowa ya nufi ƙofar jinta ya yi gam. "Waye ya kulle min ƙofa?" Domin shi ya san turawa kawai yake yi. Waigawa ya kalli bayan shi, sai a lokacin ya tuna da ita, cikin sauri ya juya da nufin tashinta, amma sai jin ta yi tana magana. Ganin alamar bacci take dai da alama magagi take, tsintan kansa yayi da son jin me take cewa, don haka ya kasa kunnensa. Har yanzu baya ji sosai, an ne kawai yake jin tana ambata, amma baya jin ƙarshen. Jinjina kai yayi cikin cije leɓe domin ya tuna shi take kira da wannan sunan na zuciya sunan. Zuciyarsa ba za ta jure kasa kunne ba, don haka ya ɗaga hannuwansa ya kwasa mata mari. "Inna lillahi, na shiga uku," Asma'u ta faɗa tare da durowa. Bayan shi kawai ta hango yana ƙoƙarin fita kamar ba shi ne ya kwasa mata marin ba. Tashi ta yi tsaye tana kuka tare da dire-diren ƙafafuwa. Tunaninta kawai tashinta bacci ne ya yi da mari. Kuka ta yi ta yi cikin tsananin takaici. Gashin tsakanin ɗakin dattijo da cikin gidan akwai tafiya, da ta gudu ɗakin Umma. Dattijo na dosowa ƙofar ɗakin ya fara jin kukanta tare da dire-diren ƙafafuwa. Ajiye a zuciya ya shiga, sai dai tana ganin shigowarsa ta yi ɗif tare da komawa ta zauna. Kukan take dai, amma ciki ciki sai faman jan majina take. Tsaye yayi ya gama ƙare mata kallo sannan ya ce, "Kin yi sallah?" Cikin kuka ta girgiza kai. Zama ya a falon tare da faɗin, "Tashi ki sallah." Miƙewa ta yi tana fita tana share hawaye. Ta zo za ta wuce shi, harara ya bi ta da shi, ganin za ta fice waje ya ce, "Ke zo nan, cikin za ki shiga, ni kar ki jawo min magana." Ɗakinsa ta shiga, komai gyara tsaf, gwanin ban sha'awa, da ganin ɗakin nan me shi ya cika sanabe. Toilet ɗin ta shiga, ta yi alwala ta fito, sai da ta ƙare ma ɗakin kallo sannan ta fito, har yanzu bata bar jan majina ba tare da share hawaye. Sallah ta tada yayin da yake zabga mata harara gefe ɗaya a cikin zuciyar shi bai jin daɗin ba jin daɗin kukanta yake ba.
Bai son nacin kuka, don haka ya fara tunanin ya shiga ɗaki ya kira Abdullahi ya sa ta ta bar kukan. Kallonta ya sake yi, karab suka haɗe ido. Ke, don uwarki haka ake sallah? Kina sallah kina kallo na? Munafuka kawai, me yake kallo to? Da wasu idonki a sassoye. Juyawa ta yi tare da rawan jiki, kwafa ya yi sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa cikin sauri, ya toshe hancinsa tare da juyowa. Lallai fitsarin mata da zarni yake. Maza maza ki ida ki zo ki wanke min toilet ko in ci uwarki yanzun nan. Rawa jikinta ya fara, bata san ma yadda aka yi ta ida sallah ba, kawai ganinta ta yi ta sallame cikin sauri ta nufi ɗakin ba tare da ya sake mata magana ba. Da hawaye take sharewa, tsabar wulaƙanci ne kawai. Ai inna ta ce fitsarin maza ya fi na mata zarni, zai ce wani wai zarni. Hawaye ta yi ta sharewa sannan ta wanke shi tas, tana fitowa ya kalle ta da saurinta sunkuyar da kai. Sai da ya gama ƙare mata kallo, koma ki je ki yi wanka ƙazamiya kawai. Juyawa ta yi ba tare da ta bari ya ƙarasa ba, cikin kuka take tuɓa kayanta tare da faɗin, wallahi inna da baba sun bar so na tun da suka bari aka haɗa ni da Anne. Cikin sauri ta yi ta fito, gaban madubinsa ta bi da kallo, komai abin buƙata irin na maza akwai a wajen, kuma jere tsaf kamar ɗakin mace. Ta so ta shafa mansa, amma tana tsoron kar ya ci uwar tata kamar yadda yake faɗi. Fitowa ta yi daga ita sai ɗaurin ƙirji, sannan ta ɗauro hijabi a kan rigar da ta cire a hannunta. Tsayawa ta yi ta yi shiru tare da wasa da hannunta. Gyara zama ya yi sosai tare da rufe idonsa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, kayana na ɗakin Umma. Ko motsawa bai yi ba, bare ya nuna ya ji abin da ta ce. Kaji, kayana na ɗakin Umma, in je in ɗauko? Ganin yayi shiru, ta yi ta tsayuwa a gurin sosai, zuciyarta take mata zafi. Kowanne irin wulaƙanci ne Anne ya iya sa. Tsayuwan kusan minti 10 ta yi, sannan ta ga ya ɗaga waya. Bata san waye kira ba, amma yadda yake gaisuwa cikin wayar kamar ba shi ba, cikin biyayya sannan ta ji ya ce, Umma baki aiko mata da kayan sawa ba, gashi ta yi wanka babu kaya. Bata san me aka ce masa cikin wayar ba, ta ga dai ya ajiye wayar a gefe. Mayar da kansa ya yi, ya limshe ido. Bayan kusan wani minti 10, yarinyar Anti Maryam Amira ta yi sallama ta shigo. Ledan da ke hannunta ta miƙa wa Asma'u, sannan ta gaida ta. Bayan ta amsa ta wuce ta gaida dattijo sannan ta fice. Har Amira ta sake dawowa ɗauke da abin kari. Asma'u bata motsa ba, ta ajiyewa ta yi. Yayin da Asma'u ta miƙa mata rigarta wadda ta cire. Amira, shanya min wannan. Sai yanzu ya kalle ta sarai ya gane nufinta, so take sai ya bar wajen. Miƙewa ya tare da faɗin, kar ki taɓa abincin nan sai na fito na ci, don ni ban san ƙazanta. Ɗakin ya shige ya yi kwanciyarsa yayin da Asma'u ta shiga duban kayan. Wannan ai ba nawa ba ne, kayan shafar ma duk sabi ne. Ture kayan ta yi, tunani ta yi zai iya fitowa ya ci uwarta, ya sa ta yi saurin fara shafa man. Sannan ta miƙe ta saka kayan wadda ta cire ta nufi tsakar gida domin shanya su. Cikin sauri ta shanya ta dawo ɗakin ta zauna. Misalin 9:30 cikinta ya fara ƙara, ga dukkan alamu baccinsa ya koma. Ita daman ba ta da jurar yunwa, da sassafe suke karyawa. Tsoro take ya fito ya ci ya tadda bata nan, don haka ta kwanta, amma bacci ya gagara idonta domin cikinta ƙugi yake. Har ƙarfe 11 bai fito ba, don haka Asma'u ta fara share hawaye sosai, ta ƙara tsanar Arne cikin zuciyarta, kwata-kwata ba shi da daɗi. Yunwa ce ta ishe ta, don haka ta fara tunanin kiran Abdullahi domin shi kaɗai ne idan ta mai kuka yake nuna tausayinta. Duk da cewa an mata gargaɗin daina waya da Abdullahi in dai ba shi ne ya kira ta ba, dole za ta kira shi a yau. Kira ta duka masa, a na farkon bai ɗaga ba sai a karo na biyu. Tana jin an ɗauka ta saki kuka, yaya Abdullahi ka gan shi ko? Cikin sauri ya ce, waye shi Asma'u? Anne, ke har yanzu ba za ki bar ce masa arne ba ko? Kina ina ne yanzu? Ɗakinsa, nan na kwana ya Abdullahi, da asuba da mari ya tashe ni bacci. Sannan yanzu ya hana ni abinci, wai kar na taɓa sai ya fito, bai son ƙazanta. Jim yayi zuwa can ya ce, tafiyar ki ɗakin Umma ki ci abincin. Tab, wallahi uwata zai ci, haka yake cewa.
Shiru Abdullahi yayi, a ran shi yake faɗin lalle Asma'u ba ta da hankali har yanzu, da alama hankalinta ya kwanta yanzu kaman ta manta abin da ya faru tsakaninsu. Shi ko yana tunanin wani abu na iya faruwa nan gaba wadda baya fatan haka, amma ya fi kowa sanin halin dattijo, kunyan abin da zai faru gaba shi ya fi komai ɗaga masa hankali. Ya san in dai dattijo ba dutse ba ne, dole zai nemi Asma'u wata rana. Ya Abdullahi, ka yi shiru, ni yunwa nake ji tun ɗazun na kasa bacci. To ki haƙuri, ina zuwa, zan kira ki daga baya. Sauke wayar ta yi, bata fi minti 4 da gama wayar ba. Ta ga dattijo ya fito yana zabga mata harara. Gaban abincin ya zauna, ya ɗebi nasa sannan ya tura mata sauran tare da faɗin maiya kawai. Kawar da ido ta yi domin ta rasa yadda za ta yi ta ci abincin. Ina ma ya ɗau nasa ya koma ɗaki. A hankali ta ja tare da juya masa baya. Ta fara shan kunun gyaɗar, ta ga yayi sauri ya miƙewa. Zuwa yayi ya wuce ta yana zuba tsaki da kofinsa a hannunsa. Ba dan tana jin yunwa ba, ba za ta ci abincin nan ba. Ita ma tsaki ta yi sannan ta ci gaba da cin abincinta. Nan da nan ta gama saboda yunwar da take ji. Shi ma a daidai lokacin ya fito. Idan kin gama ki tattara kayanki ki wuce gurin Umma. Kin takura min da yawa, ina son na yi aiki. Wani irin farin ciki ta ji ya mamaye ta, tun da Anne yake bai taɓa burge ta irin na yau ba. Cikin gudu-gudu ta fice a ɗakin, shi ma ficewa ya tare da rufe ɗakin. Oyoyo oyoyo yarinya na. Cikin sauri Asma'u ta haɗe fuska tare da ƙarasa jikin Umma, yayin da mama ke gefen Umma. Rungume ta Umma ta yi tana mai tsananin fara'a, dan sosai ta ji daɗi lokacin da dattijo ya kira ta ya ce a kawo wa Asma'u kaya, sosai abin ya yi mata daɗi. Asma'u, kin yi kyau, wannan kayan sun karɓe ki sosai, kika yi kyau. Miƙewa ta yi cikin sauri ta koma kan gado tare da gaida su cikin turo baki gaba. Kwanciya ta yi yayin da mama ke ta gallara mata harara. Zuwa can mama ta fice, don haka Umma ta kalle ta tace, Asma'u taso, karki bacci, lokacin sallah ya kusa. Bari har ki ci abinci sallah ki sallah tukunna. Bata yi wa Umma musu ba, tashi ta yi ta zauna, sai dai ba ta da walwala. Bayan ta yi sallah ta ci abinci ta kwanta, bacci ne ya fara ɗaukanta. Sai a lokacin ta tuna marin da dattijo ya kwasa mata. Umma, ba kin ce masa kar ya dake ni ba? Eh, yaya aka yi? To sai da ya mare ni da asuba, ina cikin bacci na ji saukan mari. Subhanallahi, me kika masa? Bacci fa nake Umma. Girgiza kai mama ta yi sannan ta ce ki yi haƙuri, zan masa faɗa, kin ji ko? Umma, ni ban san shi ne. Kash, wai me yasa kin fiye mita ne Asma'u? Na ce miki ki bar cewa baki son shi. Ki ja bakinki kamar yadda shi ma ya ja nashi. Umma, ai shi ba dan Allah ya yi shirin ba. Ya san ya fi ƙarfi na ne. Ya dake ni, ya zage ni. Wallahi ni Umma tsoron shi nake ji. In dai yana gabana bana wani son shi wallahi. Ɗazu ma cewa yayi wai na masa fitsari mai zarni. Ina sallah ya ruɗa ni. Ban san yadda aka yi na ƙarashe sallah ba. Murmushi mama ta yi sannan ta ce neman rigima ne shi ma garai. To kin sake wata sallar ko? A'a, to ai da sai ki sake wata. Ki bar jin tsoronsa, shi yasa yake daɗa zare miki ido. In kina tsoronsa ke za ki sha wahala. Wani abin duk inda za a ce masa ya bari ba zai bari ba, amma daga ranar da kika nuna masa baki tsoronsa dolen sa ya sarata miki. Ni dai yau zan tafi gida. A'a, sai dattijo zai tafi sai ya sauke ki gida. Zuwa gobe na san zai koma. Juyawa ta ita kaɗai ta san abin da zuciyarta ke mata. Nan ta yi zamanta ɗakin Umma, sai kusan magariba ta saki jikinta yayin da suka yi ta hiransu da Umma. Yadda take hira sai mamaki take kamar ba ita ce ɗazun ta gama rigima ba. Hira suke har da ƙyalƙyala dariya. Sosai Umma ke jin daɗi tare da janta da hirar. Nan Umma ta lura Asma'u irin yaran nan ne masu son dariya tare da shaƙiyanci, duk abin da take da gangan take yi. Misalin ƙarfe 9 Umma ta sa ta yi wanka, ta sauya kaya, tana ƙoƙarin kwanciya Umma ta ce, Dattijo tun ɗazun ya dawo, ki tashi ki tafi, ki daina saka damuwa a ranki. Umma, shi ya ce in taho nan, bai ce in dawo ba, na san ina zuwa zagi na zai yi. Jim Umma ta yi sannan ta ce tashi mu je na raka ki. Ba dan ranta ya so ba ta miƙe suka tafi. A falo suka same shi, laptop ne a gabansa yana aiki. Umma a gaba, Asma'u na binta a baya.
Ɗagowa ya tare da amsa sallamar, ganin Umma ya yi murmushi. "Sannu Umma." "Yauwa sannu, ana ta aiki ne?" "Eh Umma, akwai abin da nake dubawa ne." "To ga Asma'u nan, na ga baka neme ta ba har dare." To Umma, ni me za ta min? Daman kin bar ta a can, ni damuna kawai take wallahi." A falon suka same shi. Dattijo, wai wani irin mutum ne kai? Kai fa ba yaro ba ne. Asma'u na karkacewa, kai ma kana karkacewa. Me kake nufi? Kuma me ta maka ka dake ta? Sunkuyar da kai yayi a cikin ransa ya ce, idan na faɗa tana kira na arne, ai na faɗi. Ta yi kaɗan in kai ƙararta, don haka yana buɗe baki ya ce, ƙarya take min Umma. Riƙe Umma Asma'u ta a daidai lokacin da Umma ke faɗin, ban san wulaƙanci dattijo, idan aka ma ‘yarka haka zaka ji daɗi? Miƙewa dattijo ya tare da tattara kayansa. Ni Umma me nayi ne? Kuma ni ai ba zan aura wa ‘yata wadda bai santa ba. Rufe idon Umma ta yi, zuwa can ta ce, haka ka ce ko? Mu zuba mu gani dattijo, zaka ci ubanka ne. Don duk wannan zagaye-zagayen da kuke, za ku dawo ku saki jikinku ne, munafukan banza kawai. Ture Asma'u ta yi a jikinta ta fice a ɗakin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.